Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne. Ɗa na kowa ne matar uba, ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
Kai, ban ja maka kunne wannan yarinyar ba kai ba ita ba? Eh?
Ban ce maka kai namiji ne ita mace ne ba, kai ta kanka kai ta kanta ba. Eh? Ban faɗa maka ba? To kai ka san hanyar gida. Ita ma ta san hanya, daga yau sai yau ba kai ba ita. Kai taka gurin, kai taka gurin.
Haba.
Ka ji ni? Ko baka ji ba?
Haba Asabe. Yanzu me amfanin wannan saboda Allah da Annabi? Yanzu a ce ke da ke tsakanina da ke kuma shi kike so ki wanza tsakanin yaran nan? Yan uwa ne fa, kar ki manta, baki isa ki raba su ba.
Kin manta, kin kasa ganewa. Ba zan taɓa son ki ba da ke da wannan ƴar taki. Ba na son ku, ba na son ku. Ban son jin muryan kuma.
Lallai Asabe kin ban mamaki. Wannan jahilcin kishi har ina. Kin ga ki kwantar da hankalinki, bata isa ta raba ku ba. Wallahi tallahi bakin kishin nan naki zai haifar miki da ɗa mara ido.
Har yanzu ba ku je Islamiyya wani?
Wallahi dama yanzu nake cewa idan suka gama cin abinci sai su je Islamiyya. Shi ne yasa ku sauri.
Ita kuma Asaban fa har yanzu ina take? Ba ta dawo ba ne?
Gaskiya dai har yanzu bata dawo ba. Amma na fi kyautata zaton ko saboda matsalar man nan da ake fama da shi shi yasa bata samu mota da wuri ba. Amma na san ba za ta daɗe ba ma.
Saboda an gabana nan shine aka ta samun ɗa a gaba za a bashi guba ya ci ya mutu.
Wai lafiya ki kuwa? Me yasa ba ki so ki ga an zauna lafiya a gidan nan? Da kike magana guba, za ta sa guba a cikin abin ta ɗauka ta bawa ƴarta da ɗanki tare?
Ta zo kai!
Wai me yasa kike haka ne? Me yake damun ki?
Hmm? Ai ni ce musifaffiyar, na sani ai. Ka gaji da ni shikenan, ba damuwa, sai mu fita ni da ɗana mu bar maka gidanka. In ya so kai da wacce take zaman lafiyar da kai ku zauna da ƴar tata ku cinye junanku, mu kuma ka ja mu ka kai mu bola.
Amma dai kya ba mun da je Islamiyya ko?
Ba za shi ba.
Oke, jahilcin da kike so ya gada ki.
Eh, ya gada.
Haka ne.
Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale.
Annabi yayi gaskiya.
Ɗiyar mijinki ai ɗiyar ki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba, ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
Hajiya, kina gidan sha uku. Gaskiya kina cikin matsala.
To,
Amma menene ke tafiya ki, Hajiya?
a Malam, na zo ne akan abokiyar zamata. Na lura mai gidanmu ya fi ƙaunanta gaba ɗaya, ya ɗaura min ƙarar tsana. Ko jini na minti ɗaya bani da shi a gurin shi. Na yi ƙoƙari na ga na yi fari a gurin shi, amma ina, abin ya ƙi gaba ɗaya, kullum ita yake gani da aske. Ni ko a cikin duhu yake gani na. Malam, me zan yi, ya za a yi?
Akwai aiki a gaban ki, Hajiya. Babu wata sauran ƙauna tsakanin ki da mijinki. Amma mu da mu da miki da ƙaunar da yake wa abokiyar zaman ki kanki.
Yawwa.
Amma bisa shari'i guda ɗaya.
To me sharaɗin, malam? Mene ne sharaɗin?
Dole sai kishe ki ta bar gidan.
Ƙwarai kuwa, ai hakan nake so dama. Wallahi malam, na gwada haka a gurare da dama, gurin boka ne, gurin malamai ne, gurin kai duk inda kake tunanin fa wannan na fa wuce gurin fa, duk na jajje gurare daban-daban, wallahi ban yi dace ba. Na rasa ya zan yi da wannan matsiyaciyar matar.
Ai ni ma ba cewa ne zai rabu da ita ba. Za ta rabu da shi. Za mu kore ta ta bar gidan ta shiga duniya har abada. Ba wanda zai ƙara jin labarin inda take. Kuma har abada ba za ta dawo ba.
To, ai ni malam a daidai na har in wannan ita kenan sharaɗin, na amince da ita malam.
Mata ta uzura wa rayuwata? Ha kawai ta same ni da mijina tana ƙoƙarin ta raba ni da shi.
Ga wannan, hajiya.
Yawwa. To wannan.
Idan kika je gida, ki zuba garin maganin nan a wuta, ki ajiye shi a bakin ƙofar ɗakinta. In ta shaki wannan abu, to har abada kin gama da ita, aiki ya kammala. In ta shiga duniya har abada ba za a ganta ba.
Shawwa, insha Allah. Zan yi. To mun gode fa malam. Mun gode. Yanzu malam, menene abin sadakan da zan ɗan kawo?
Ai mu ba a biyan mu sai aiki ya kammalu, an samu nasarar aiki, sannan a dawo kuma a biya mu.
Eh. A to in Allah ya yarda zan dawo.
Eh, wannan shine cikin ayyukan mu kenan.
To mun gode wallahi.
Eh, babu matsala.
Ta yi dadda sallan ne?
Na yi da.
Kawo maka abinci?
A halin da nake ciki ba zan iya cin abinci ba.
Wani hali kuma? Kai ba ka baza ka ce ka je gidan mai gari an faɗa wa mai gari, mai gari kuma ya baza mafarauta daji an je neman ta ba?
Yau ko kwana 3 ba mu ga Mariya ba. Ba mu san kuma halin da nake ciki ba har yanzu. Mai gari kuma ya ce mafarauta da maharba ba inda ba su zagaya ba, ba za su ganta amma ba su ganta ba. Ba dole hankali na tashi ba.
Kai kake tada hankalin kanka. Ni fa ina ganin Mariya gajiya ta yi da zaman gidan nan. Tana so ta ga duniya, duniya ya ganta, ta gogu, ta buɗe ido, ido ta yayi tar a duniya.
Allah Mariya ba za ta aikata irin wannan abu ba. Na san ta sarai. Ni dai ba na fidda ɗaya biyu. Duk abin da zai sa Mariya ta bar gidan zuwa abu ne mai daɗi.
Ba a shaidan mutum.
Kawai sai dai in sai mata addu'a Mariya zan shirye ta. Tabbas.
Mutum ai shege.
Akwai dai wa'anda ba zan iya shaida ba amma Mariya zan shaide ta.
Kai, mutum malam mutum shege ne. Mutum shege ne malam, in za ka haƙura da Mariya ba dawowa za ta yi ba. Ni ɗin nan naman jiki na faɗa min yake Mariya ba za ta dawo ba. Wanda ma ka haƙura ka ƙyale ta mu zauna mai zaman lafiya.
Za mu sa ta addu'a.
Allah ya amsa. Goganni in goge ki. Ga ɗaki ga ɗaki.
Allah ya shirye ki.
Allah ya shirye mu.
Malam Nasiru, ina gajiya. Jama'a lafiya. Eh to, an samu labarinta amma labarin babu daɗi.
Kamar ya me faru?
Bisa ga yadda ka wasafa mana mu kuma ka san masu shiga daji ne da zuwa kasuwannin da muke cinikayya na namomin daji. Na je wannan kasuwa sai na ji ana sanarwar cewa an samu wata mace. Ruwa ya kawo ta daga wani gu. Wato ruwa ya ciyo ta. Amma sai dai ka yi haƙuri. Wannan mata dai Allah ya mata rasuwa.
Ni da na ganta na tabbatar cewa ita ce, kuma da ni aka yi jana'izarta.
Mariya?
Sai dai ka yi haƙuri, Malam Nasiri.
Allah ya ji kanki, Mariya. Allah ya ji kanki.
Ka yi haƙuri. Allah ya gafarta mata. Sai haƙuri. Sai haƙuri. A huta lafiya.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki.
Ina jin ki. Ya na ga kuɗin duk ƙanana ne, ga gyaɗa ya ƙare a cikin faranti. Eh? Au. Yanzu so kike ki dinga cuta ta? Eh?
Ban kashe ko kwabo ba, mama, wallahi iya abin da na saida kenan.
Kai? Au. Sata za ki dinga yi min ƙiri-ƙiri da raina da idona? Ina numfashi? Cutata za ki dinga yi? A haka ki. Na ce ni zan kashe ki a gidan nan ne. Ni zan kashe ki. Ni zan kashe ki. Ni zan kashe ki. Wallahi tallahi. Sai ki bani kuɗi. Wallahi ai malam baya nan, ubanki zan ci. Me kika yi min da kuɗi? Ni za ki dinga cuta? Ni? Ni za ki dinga cuta? Ni za ki dinga? Ta kin nemo min kuɗi na. Ɓarauniya. Ina kuɗi na? Me kika yi min da kuɗi? Faɗi in ji.
Wallahi Allah ko mun.
Au, ƙarya nake miki. Ƙarya nake miki kenan. Ƙarya nake miki kenan. Wallahi yau sai ki bani kuɗi. Yau mai cutan ki a gidan nan. Ban gan shi. Sai ki bani kuɗi na. Sai ki bani kuɗi na, shegiya muguwa. Muguwa. Sai kin nemo min kuɗi na.
Ki haƙuri. Na san irin matsalolin da suke fuskanta a gidan nan. Kin ji ko? Amma ina so ki zama mai haƙuri. Kin ji? Wata ran sai labari.
Ni idan akwai gidan da za ka kai ni in zauna a can, Abba, ni ka kai ni. Wallahi Abba, zamana a gidan nan wata rana Allah sai ta hallaka ni, Abba.
Gashi yanzu ba ta bani abinci. Gashi da aikin da nake mata abu ba ta gani. Ban san inda zan sa kaina ba.
Kin ga, ba ki da wani gida da ya wuce wannan gidan. Kin ji? Idan na ce yanzu zan ɗauke ki kai ki wani gida, wani gida zan kai ki? Kuma yanzu kika bar gidan nan, ya zan yi da rayuwata? Ke kaɗai fa nake gani raina ya ɗan yi sanyi. Ki ci gaba da haƙuri, kin ji?
Shikenan Abba. Duk abin da ka ce min shi zan yi, Abba.
Allah ya miki albarka.
No, no, gyaɗa.
20-20, amma biyu 30.
Hadda mai gyaɗar? Iya gyaɗa kawai. To a bani guda biyu. Yawwa mai gyaɗa. Ya sunan mai gyaɗar?
Ai ina ganin shigarki. Shi yasa kika ga na yi fakin a nan na tsaya. Na ce bari har ki fito. Amma a kullum dai magana ta ba za ta wuce ba guda ɗaya. Ki duba yadda kike haɗaɗɗiyar mace, kike da kyau. Duk mutumin da ya ganki ya ga mace kyakkyawa. Amma za ki tsaya kina talla, kina zubarwa da kanki mutunci, har ki biye wa matar uba ta dinga ɗora miki talla, tana musguna miki haba. Me haka? Wannan ai zubar da aji ne.
A nan aka haife ni, ni ban san ko ina ba. To yanzu idan na gudu daga gidanmu ina zan je?
Wannan abu ne mai sauƙi. Ni idan na ɗauke ki, na san inda zan kai ki, wajen da zan kama miki ya zama mai kyau, cinki mai kyau, shanki mai kyau, in tufatar da ke da mai kyau, in baki duk wata kariya na abu mai kyau. Ta yaya ba za ki so ki bi irin rayuwar da za mu je mu yi mai kyau ba? Kin ga ko rayuwa mai kyau ita kowane ɗa namiji kuma kowace ƴa mace muke buƙata daga mu haku daman wake da shinkafa ne.
To yanzu idan na gudu daga gidanmu babanmu ba zai taɓa yafe min ba.
Dakata dan Allah. Shi mahaifin naki inda a ce yana da iko da gidansa da duk wannan matsalolin da suke bibiyar ki ba su zo ba, domin ko a gabansa ake dora miki talla, a gabansa ake gallaza miki, a gabansa ake miki duk wani abu na kaskanci. Matar uba ba ta yi ba, domin ko matar mahaifinki ba mutum ne kirki ba ce. Ki duba duk irin azabtar da kike ci a cikin gidan nan, da a ce ya isa da gidansa wallahi tallahi duk haka da ba ta faru. Duk abin da take miki wani mataki ya ɗauka, don haka matar uba ba ta yi ba.
Haka ne. To yanzu yaushe za mu tafi?
Na ake yau wannan shi ne. Amma salsa.
Eh, salsa tana nan ɗaki.
Mu karasa. Zo saboda ka zama witness don kai ma shaida ne.
Yes. Waye nan?
Au.
Manyan ƙasa. Ta kuma ku ne a gidan namu?
To ya ta yaya ba za ki ganni ba?
Gaskiya.
Ina mutum ne?
Wallahi ba ta nan.
Idan salsa ba ta nan?
Wallahi ba ta.
Ko da ke ma wakiliya ce za ki aiwatar da komai.
Ko?
Ga ta nan. Wannan da ni da ita too much. Ki ajiye min ita. Wannan kidin ɗakin nan ne. Idan salsa ta zo ki ce mata na zo.
A to dakata. Ce dai ba a ɗan hali fa.
A wannan ba ta komai.
A ko? To shi kenan.
Ni yanzu bari in je in ɗebo mata kayanta. Sannan kuma ga kayana ni ma ajiye ma. Dan mai dindindin ce.
Lallai iska na walar da mai kayan kara. Ashe tun da ka zauna nan ni ina tunanin mu kake yi wa a da Allah ya taimake mu ya ba mu abin da za mu sa a bakin mu kwana wajen biyu ko girki ba mu daura a gidan nan ba. Ashe addu'an wannan yarinyar kake wa addu'a, wannan wofin yarinyar da ta tafi tafiyan ta gantali.
Kin ga Asabe, Asabe ya isa haka.
Yi?
Yanzu matsalar da yarinyar nan take ciki na shiga duniya da kuma rashin abinci a gidan nan duk ba musiba ba ce.
Ah, masifa ce dai a gurinka, amma baran faɗa maka malam, idan ma Azima ta tafi bata dawo ba wahalanka ne, in kuma ta dawo duk wahalanka ne, duk wanda masifar bata shafe ni ba ko ɗaya ni kam.
Ko? Ni kuma sai nake tunanin cewa ko bata ci darajar komai ba, aƙalla za ta ci darajar ita musulma ce ɗan goki. Ai sai ki mata addu'a.
A ni da Allah.
Ni kuma duk musibar da ta tunkaro na addu'a nake mata.
Malam. A kai dai ya shafa. Idan ta ga dama tafi ruwa gudu ba abin da ya dame ni, in ta ga dama ta dawo, in ta ga dama ta yi tagal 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 tafi duniya, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya ba riga ba takalmi ba ɗan kwali ba komai, duk shafin ka ba ruwa na.
Allah shirye ki. Allah ya sa ya sa ki gane isa.
Allah ya shirye mu dai. Allah ya sa ka gane dai. Ni ba na son mugunta, wannan mugunta kake min saboda ya ɗaya ni da nake mata a cikin gidan nan abin da za mu ci ya gagare mu, amma saboda Azima Azima ka je ka cinye Azima kuma ba za ka dawo gidan nan. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka malam.
Sai da aka yi min jan kunne akan magana aurenki. Na yi kuskure na je na aure ki. Ina tunanin zan gyara ki. Ashe musiba na ɗauko kaina. Wannan ma musibar Allah ka yaya min ita.
Alhaji kenan, Alhaji Tulu mai gidan naira. Ashe rai kan gare?
Salsa, mota ta ce ta samu matsala. Sai na ce bari in zo wajenki da fatan dai baki da baƙo.
Alhaji kenan. Aka wuce wannan abu a wurina. Ko da akwai baƙo a cikin gidan nan wallahi dole in sai tafi. Saboda kai fa ka kawo ni garin nan kar ka manta. Ni fa yar halakce. A yan barikin ma ni yar halakce wallahi.
Kai, baki da mantuwa. Kina da halakci. Ja'iran nan. In salsa salsa.
To kai kuwa ni ko na zan manta da abin da ka min na arziki Alhaji.
To,
Alhaji Tulu kenan. Mai gidan kuɗi. Yau akan harka kenan.
wannan haka yake, ki ƙara faɗa duk abin da yake so zan miki.
Shi sa nake son harka da kai. Ba wasa a cikin al'amuranka.
Salsa salsa. Yanzu yaro na zan aike shi zai kawo min kuɗi wani ɗan saƙo kaɗan duk abin da yake so sai a je a karɓo.
Allah Alhaji.
Wallahi.
Shi sa nake son ka Alhaji saboda ka san darajar bariki. Ka san daraja ta Alhaji.
Haba, ni na san darajar ki kuma na san darajar bayan ki. Salsa salsa.
Alhaji to yanzu me abin ya gaya min?
Ai abin yi ke ma kin sani.
Ko?
Ɗaya kawai ko? Eh?
Alhaji kenan.
Ah,
Kai.
Oga kana ciki dama?
Da aka san ina nan wa ya gaya ma?
Ni na ga shiganka.
Ka bi shiga ta ko dai an gaya ma?
Ni na ga shiganka.
Mene yake faruwa?
Dama an gama gyaran mota ne na ce bari in zo in neme ka mu hanzarta mu tafi. Ka san muna da kaya a Gombe kuma mun riga mun yi bukin, kuma idan muka yi nawar zuwa ana iya ba wani, muna iya rasa kayan.
To sai me a daren nan yanzu za a ce za mu tafi hanya, ka san kuma hanya ba kyau. Me yasa kake haka?
Oga gani ne nema muka fito, ba mun fito mu zauna ba ne, kuma gyaran nan na ga an gama shi.
Kai dai ka tafi, ni ban tafi ba saboda ina da ajiya a nan. Akwai kayana. Ka bari da safe kamar ƙarfe 10 sai ka buga maka tashe ni. In yaso sai mu ɗau hanya. Yanzu da daren nan mu ce mun ɗau hanya, haɓa. Ina ajiyar da na baka?
Suna cikin mota.
Nawa ne suka rage yanzu?
200,000 ne, ba ka ɗauka ka biya masu gyaran mota ba ne da abubuwan da aka so aka yi gyara?
Yanzu sura nawa bai da nake ma.
200,000 ne daidai.
Je ka ɗauko min 150,000 sai ka bar 50,000 ta ishe mu ai mu sha mai ko?
To za ta isa.
Eh?
Za ta isa.
Kai fa ka je sai ka bugo mu, sai ka buga mu.
Uga ai haka?
Ba komai, mu je, mu je, mu je, ba wani abu ba ne, ba tafiya zan yi. Ba inda zan je, mahaukaci ne.
Yau fa akwai labarai a Instagram ɗin nan. Ko? Ga su nan kaca-kaca. Yawa, abu ina jin ka. Mun fara magana a ɗaki kuma mutane sun yi.
Abokina.
Na'am.
Abin da yasa na ce ma ban fita mai magana ba. Ka san magana ba za ta yi a ciki ba ne.
Gaskiya.
Maganar yarinyar nan da ka shigo da ita, aboki. Wallahi ita ce gaba tun da ka shigo da ita idona na kan yarinyar, to kai ne ba inda za a yi na motsa. Yasa na ce bari in taba ka, kuma na san tsarin ka sati ɗaya sati biyu ne ka tsara, amma wannan na ga abin yana nema ya nisa, na ce bari in dan taba ka.
Wai ta yaya ka san haka?
A'a. Abokina, kana nan ina nan, kuma har sai an ce ya aka yi na sani.
Gaskiya ko ni kaina abin ya ɗaure min kai. Domin ko tsanani na da daɗewa ta da yarinya shine sati ɗaya. Amma na rasa wannan yarinya, a'a, asiri ta mun me ya mun, gashi yau kusan kwanan mu 14 da ita.
Kai duba fa, ni yarinyar nan saboda ka na daga kafa, amma tuntun ko tuntun ne ma a sikirin ne.
Ya wannan ai abu ne mai sauƙi. Ni sau nawa muna sharing, kuma ni da kai gaba ɗaya present tense ne da past tense. Ko ba haka ba, duk gaba ɗaya abu ne wanda kawai too much ni da kai.
Amma fa wannan yarinyar fa za mu ɗan daɗe fa, dan yarinyar kala ta ce ɗan taɓa.
Na mallaka ma.
Allah abokina.
Allah halak malak. Kuma duk soyayyar da za ta kawo mun ai ba shi ba ne za ta wa iyayenta, saboda ta fi son iyayenta fiye da ni.
Wannan gaskiya.
Saboda da a ce tana bin umarnin iyayenta ba za ta bar su ta biyo ni ba. Ina wata soyayya kuma ta rage?
To ai ni da ma damuwa ta dai in samu amincewar ka.
A'a, ni amincewa ta ni daga nan ma ko ma ɗakin na ban ma.
Ai na to kuma Allah.
Allah.
To za ina yin ka.
A'a, koma.
Ka huta.
Ka je kawai, amma ba ka san mata sai da tsaba, kana zuwa watsa mata wallahi sai da ka ga tana caccaka.
To kuma mu da ke system ɗin ai ba wani wahala.
Je ka, je ka, je ka.
Shi kenan abokina.
Da ni ma bari in je, ni ma na yi new cut.
Normal ne.
Allah, Allah, new cut.
To in ka ɗauko sai mu haɗe kawai.
Ya ne?
Oga Tulu nake nema.
Oga Tulu, me za ka masa?
Na kawo mai saƙon da ya ce in kawo.
Ok, to bani.
Ikon Allah. Ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Kawai in ɗauki saƙon kuɗi in baki, baki san yadda muke gwagwarmaya muke faɗi tashi ba.
Tunani kake zan gudu maka da kuɗi ko kuma mi ko kuma rashin kunya za ka mun?
A'a, ki yi haƙuri, ba za a yi haka da ni ba, ba zan baki ba.
To bani.
Sai na gan shi ne.
Fito.
Me yake faruwa?
Na shi.
Saƙon kuɗi ne na kawo ma da kace in ɗauko ma, kuma sai kake cewa a baki.
To, sai me kuma?
Dama tun da ka ce in wuce in tafi gida, saƙon iyalin naka ne nake tuna ma. Na san ka sha'afa.
Sakon iyali.
Da zan taɓa musu da shi.
Ka je duk abin da ya ƙare a karɓi bashi, in na zo sai a biya. Kaji.
Mu je ba? Shiga mu je. Yara ba san darajar mutane ba.
Yawa, me za a kawo?
Me yake so?
Jollof rice.
Nama fa?
Kowanne.
Ko kuma me za a kawo maka?
Eh, da abin da ka kawo mata shi za ka ko kuma bashi kawai ɗan kawo mun kawai ya ishe ni.
Ok, to shi ke.
Azima, ke yar asalin wani gari ne?
Ni yar jihar Bauchi ce, cikin ƙauye. Wataƙila ma idan na faɗa maka garinmu, zai yiwu baka san garin ba.
Amma gaskiya ba ke kama da 'yar ƙauye ba, saboda yadda kike haɗiyar abinci haka, ban ɗauka daga ƙauye kika fito ba.
Ah, to su 'yan ƙauyen ba su da kyau ke?
A'a, ba haka nake nufi ba. Wato, komai naki abin ayaba ne, da salonki da yanayin kwalliyarki
Shi yasa nake tunanin kai, anya 'yar ƙauye ce kuwa.
Kuma gashi ni ban taɓa haɗuwa da kai ba. Kuma kana zuwa nan?
Nakan zo nan na ɗan ɗauki kwanan gida na wuce, amma Allah bai taɓa sani da ke mun haɗu ba.
To amma in tambaye ka.
Eh.
Ka taɓa soyayya da wata a cikinmu ne?
Haka ne, a baya na yi sabo da wata, amma bayan mun samu saɓani tun daga lokacin ban ƙara yadda na saba da wata ba.
To in tambaye ka. Ba ka taɓa soyayya a bariki ba ne?
Na yi soyayya a bariki, amma ban ji daɗi ba, kuma ba zan ƙara ba.
Amma mu muna da alƙawari 'yan bariki, kai ka san da wannan.
Ba ku da wani alƙawari, halin ku ɗaya, ke dai ki ci abinci kawai.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce,